Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin cigaban labarinmu, wato Haske Biyu kashi na 11. Masoya, ina godiya da soyayyar ku a gare ni. A wannan karan ma ku nuna mun ta hanyar comment, like, share. In kai baƙo ne, ka yi mana subscribe, sannan kuma ka danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Misalin ƙarfe 6 na safe ta shirya tana shirin fitowa gida don ta tafi Abuja. Tana sanye cikin wata abaya pink colour mai mugun kyau. Ta yi rolling belt ɗinta a kai. Ta rataye wata 'yar ƙaramar bag white colour. Ta yi kyau. Da sauri ta nufi parking space tana shirin shiga motarta. Amar ya shigo gidan yana sanye cikin trouser black colour da t-shirt pink colour. Tana ganin shi ta saki ƙayataccen murmushi ta fasa tafiya wajen motarta. Ta nufe shi. A tsakiyar harabar gidan suka haɗe. Tun kafin ta yi magana ya ce mata, "Gaskiya kayan nan sun yi miki kyau." Hararar wasa ta yi mai kafin ta ce, "Ka fara sa idon naka ko?" ‘Yar ƙaramar dariya yi kafin ya ce, "Shikenan, na daina. Yanzu mu tafi, kar mu yi late." Ya faɗa yana shirin juyawa. Da sauri ta ce mishi, "Ina kuma za mu je? Ni fa Abuja zan je." Ba tare da ya tsaya da tafiyar shi ba ya ce, "Eh, ni ma can zan je, sai mu tafi tare ko?" Juyawa ce ta kalli motar ta kafin ta juyo ta kalle shi, ta ga har ya isa bakin gate. Da sauri ta bi bayan shi suka fita gidan a tare. Dan ta ga motar shi an yi parking ɗinta bakin gate ɗin gidansu. Shi da kanshi ya buɗe mata ƙofar motar yana mata bismillah. Ba musu ta shiga tana mishi godiya. Sai da ta shiga sannan ya maida ƙofar ya zagayo ya shiga wajen direba. Ya tada motar suka bar wajen. Duk abin da ya faru akan idon Asad, dan ya tsaya ne saman balkonin gidansu. Sai Amar ya lura da shi, sai dai ita Safa bata gan shi ba. Sai da ya ga sun ɓace wa ganin shi sannan ya juya a hankali ya koma cikin bedroom ɗin shi. Bangaren su Amar kuma, suna barin wajen Safa ta tambaye shi in ya san hanyar Abuja. Murmushi mai ɗan sauti ya ba tare da ya ce mata komai. Daga kafaɗinta ta yi ta ɗan taɓe baki kafin ta buɗe bag ɗinta ta ciro earpiece ta saka a kunnenta, sannan ta kunna music. Ta kwantar da kanta saman glass ɗin ƙofar ta lumshe idanunta. Dan satar kallonta Amar yayi kafin yayi ɗan ƙaramin murmushi ƙasa ƙasa ya ce, "I love you." A 100,000 Safa ta ware idanunta tana juya idanu kamar wadda ta ga wani abu. Daga haka ba wanda ya sake cewa wani komai har sai da suka ƙaraso building ɗin Tauraruwa. Bayan Amar ya yi parking ɗin motar ya sauko da kanshi ya buɗe mata ƙofa ta sauko sannan ya rufe. A tare suka nufi building ɗin suka shiga. Duk inda suka wuce sai mutanen wajen sun juyo suna kallon su. Musamman da yake ba wanda ya san Amar, shi yasa ba su cika shi da hayaniya ba. Bayan sun je sai Safa ta roƙi Nabil da ya kula da Amar kafin a fara ɗaukar shirin, za ta yi magana da Mutallab. Ba musu Nabil ya ja Amar suka nufi waiting room yana mai fira. Shi dai Amar kallon shi kawai yake yi dan bai san abin da yake faɗa ba, saboda da Hausa Nabil ke mishi magana, shi kuma ba jin Hausar yake ba. Bangaren Safa kuma, kai tsaye ofis ɗin Mutallat ta wuce. Sai da ta yi mai knocking kafin ta tura ƙofar ta shiga tana yi mai sallama. Da fara'a a fuskar shi ya amsa mata sallamar ta sannan ya ɗaura da cewa, "Miss Safa, har kin ƙaraso kenan." Ƙarasowa ta yi cikin ofis ɗin tana murmushi ta zauna sannan ta ce, "Eh, yanzu na iso, fatan na same ku lafiya." "Alhamdulillah, ke fa, ya weekend ɗinki?" "Alhamdulillah," ta faɗa a taƙaice. Gyaɗa kan shi ya kafin ya ce, "Kun yi magana da Dr. Amar ɗin?" "Eh, mun yi magana da shi, amma ya ce yau ba zai samu damar zuwa ba sai next week." "Wow, gaskiya na ji daɗin haka. Kenan yau da wa za ki yi hira?" "Dr. Sadiq. Mun yi magana da shi kafin mu iso. Ya ce ƙarfe 10 daidai ya iso nan." Duba agogon hannunsa Mutalla ya kafin ya ce, "To gashi dai ƙarfe 10:02, ya kamata ki je ki fara ɗauka." Jinjina mishi kai ta yi kafin ta ce, "Okay. Dama na zo na faɗa maka cewa next Friday ina da exam, ba zan samu damar zuwa ba. Da dai zai yiwu na zo ranar Monday ne da Dr. Amar sai mu yi ɗauka." Shiru Mutalla ya na ɗan sakan yana kallon ta kafin ya saki wani ɗan ƙaramin, "Amma sai ki zo tun ƙarfe 8 saboda ran Monday akwai ɗauka da yawa da za a yi." Cike da zumuɗi Safa ta miƙe tana faɗin, "Na gode." "Mu ne da godiya, yanzu je ku fara shirin ku." Jinjina mishi kai ta yi kafin ta nufi ƙofar fita ta yi mishi sai an jima. Tana fitowa ta ci karo da Yasmina ta zo neman ta. "Yau Safa, ke na zo nema. Tun ɗazu da Sadiq ya zo yana jiran ki a filin ɗauka. Ke kaɗai muke jira." Yasmina ta faɗa. "Mu je," Safa ta faɗa da murmushi. Gyaɗa mata kai Yasmina ta yi kafin ta juya. Safa ta bi bayan ta suka nufi linta suka hau floor ɗin da ake ɗauka. An yi duk shirye-shiryen da suka dace. Safa kaɗai ake jira har da Sadiq yana wajen. Tana shigowa wajen ta nufi chair ɗinta da sauri ta zauna. Tana ba wa mutanen wajen haƙurin late ɗin da ta yi. Daga nan suka shiga gaishe da juna. Wanda ke kula da kyamara ne ya ɗaga murya yana faɗin, "Silent, silent, za a fara ɗauka. One, two, three, action." Yana gama faɗar haka Safa ta yi wani ɗan ƙaramin murmushi ta fara magana kamar haka. "Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokacin. Kuna tare da abokiyar hirarku kamar dai kullum. Yau muna tare da Dr. Sadiq." Tana gama faɗar haka ta juya ta kalli Dr. Sadiq ta "Dr. barka da zuwa zauren abokiyar hira." Ɗan murmushi da to yayi kafin ya ce, "Yauwa, barkanmu. Yau dai gashi ka sake dawowa zauren hirata." Gyaɗa kan shi Datto ya kafin ya ce, "Haka ne. To barkanku da zuwa." Murmushi Datto ya kafin ya ce, "Na gode."
Ya faɗa yana ɗan sunkuyar da kai. To yau za mu so mu tattauna akan test ɗin da ake yi kafin a yi aure, wato genotype. Zan so ka yi mana ƙarin bayani akan shi da kuma muhimmancin shi. Ɗan jirkintawa Doctor ya kafin ya ce, shi dai wannan test ɗin ba dole sai in za a yi aure ake yin sa ba. Ya kamata a ce da ka kai shekara 18 ko 20 ka yi test ɗin. Ya kamata a ce tun kafin ku fara soyayya har a je ga zancen aure ku san genotype partner ɗinku don gudun matsala daga baya. Katse shi Safa ta yi da cewa, yanzu doctor, menene muhimmancin wannan test ɗin? To mafi yawancin test ɗin da ake tambaya na HIV ne. Mutanenmu na nan Najeriya ba su cika tambayar na genotype ba, alhalin shi ma yana da muhimmanci. Akwai wasu cututtuka da yawa ta hanyar genotype kawai ake iya gano su, kamar sikila. To yanzu doctor, menene muhimmancin sanin genotype ɗin? Yanzu a ce ke AS ce, wato kina da HBA da kuma HBS, aka je shi ma wanda kike so AS ne. Akwai yiwuwar na kaso 1 cikin 4 ku samu yaro wanda zai kasance AS, wato sikila ne. To wannan yaron yana ɗauke da wannan cutar sikila. Tun kafin ya shigo duniya cikin zai iya zubewa. In ma cikin bai zube ba ya shigo duniya, ba zai shekara 20 ba zai mutu. Kin ga wannan ɗaukar alhaki ne. Gaskiya ɗaukar alhaki ne. To yanzu doctor, ta ya za a iya guje waɗannan abubuwa duka? Safa ta tambaye shi. Shi dai wannan sikila bayan haihuwa allura ce da ake yi wa mahaifiya, amma gaskiya allurar tana da tsada. Mafi sauƙi shine tun kafin ku fara soyayya ku tambayi genotype ɗinku. In bai sani ba, ba laifi, a tafi asibiti ku yi, kyauta ne, ba sai kun biya ba. Zai fi muku ku rabu tun abun bai yi nisa ba da ku zo kuna nadama daga baya. Kin san dama Hausawa na cewa rigakafi ya fi magani. Yar dariya Safa ta yi kafin ta ce, eh, kuma gaskiya ne. Tana gama faɗar haka ta juya ta kalli kamara ta ce, to masu kallon mu, kun dai ji bayani daga bakin Dr. Sadiq akan muhimmancin test ɗin genotype. Idan har yanzu baki yi ba, to tun wuri gwara ki je ku yi, ku san genotype ɗinku da kuma blood type saboda ɓacin rana. Dawo da kallonta ta yi kan Doctor ta ce, Doctor, mun gode sosai da lokacin da ka bamu. Murmushi kaɗan Doctor yana faɗin, no, ni ne da godiya. To Doctor, sai a yi wa masu kallon mu sallama. Jiya Doctor ya yi kalli kamara yana yin sallama. Amsa mishi sallamar shi Safa ta yi kafin ta ɗaura da cewa, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na abokiyar hirarku tare da Dr. Sadiq, muke cewa mu haɗu a sati na gaba. Na bar ku lafiya. Tana gama faɗar haka mai kula da kyamara ya ɗaga murya yana faɗin, yayi. Daga haka kuma duk mutanen wajen suka shiga yin tafi. Murmushi Safa dai ta yi kafin ta sauko. Bata bi ta kansu ba ta bar wajen, ko Dr. Sadiq bata tsaya yi masa sai an jima ba. Kai tsaye waiting room ta nufa, bakin ta ɗauke da salama ta shigo wajen. Nan ta ga Amar da Nabil zaune suna kallon TV da ke gaban su. Ashe duk abin da suke tattaunawa suna kallon su directly. Kallon Safa Amar yayi kafin ya ce, har kun gama? Murmushi kawai ta yi mishi tana gyaɗa mishi kai. Miƙewa tsaye ya miƙa Nabil hannu yana faɗin, my friend, see you next time. Riƙo hannun shi Nabil yayi suka yi musabaha, ya ce mishi sai ya dawo. Daga nan Safa ta yi mishi sallama ita ma, sannan suka bar wajen ita da Amar. Basu tsaya neman kowa ba suka bar building ɗin a tare. Dama ɗaukar ce kawai ke kawo Safa wajen, duk wani abu da ya dace mutallan ne yake ɗaukar nauyin shi. Ita ɗaukar ta kawai suke buƙata, in wata yayi kuma su biya ta. Duk da ita Safa ba don kuɗi take yi musu aiki ba, su ne dai basu sani ba. Bayan sun shiga motar suka bar wajen suka hau kwalta. Safa ta kalli Amar ta tambaye shi ina za su je ne yanzu. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, gidan wani uncle ɗina. Tun jiya ya kamata na je amma na bari mu taho tare, zan so ya ganki. Ya kai ƙarshen yana juya ya kalle ta. Ɗan ƙaramin murmushi ta yi tana kau da kanta. Ka san inda gidan yake ne? Safa ta tambaye shi ba tare da ta jiyo ta kalle sa ba. Eh, na sani, ya bata ansa a taƙaice. Slowly ta jiyo ta kalle shi ta ce, why ba ku taho tare da Asad ba? Ɗan ƙaramin murmushin gefen fuska ya kafin ya ce, bai san da zaman Asad ba. Hasali ma a tunanin shi ni kaɗai ne ba tagwaye ba ne. Kamar ya? Ban gane ba, kana nufin a tunaninsa Asad ya mutu ko ya ɓata? Ta faɗa. Shiru yayi bai ce mata komai ba. Sai da ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya ce, zan baki labarin idan mun koma saboda yana da tsayi. Jinjina kanta kawai Safa ta yi kafin ta juya ta sunkuyar da kanta ta shiga latsa wayarta. Sun ɗauki wajen minti 5 a haka kafin ya danna horn. Bata ɗago kanta ba har sai da gateman ya buɗe musu gate. Amar ya danna hancin motar cikin gidan unit parking space yayi parking. Ya kashe motar sannan ya sauko ya zagayo gefen Safa ya buɗe mata ƙofar yana faɗin, to madam, sai a sauko. Sai a lokacin ta kashe wayarta ta mayar cikin bag ɗinta sannan ta sa ƙafa ta sauko. Amar ya mayar da ƙofar ya rufe yana ce mata su tafi. Duk Safa ta ji gabanta ya faɗi ganin gidan da suke ciki har sai da ta yi sumar tsaye. Ganin yadda ta yi tsaye waje ɗaya yasa Amar kama hannunta ya ja ta suka nufi ƙofar shigowa falon. Sai da suka iso bakin ƙofar sannan ya saki hannunta ya knocking. Bai kai ga yin na biyu ba aka buɗe mishi door ɗin. Yana shirin shiga wayar shi ta fara ringing. Komawa gefe ya ce ma Safa ta shiga, yana zuwa. Jinjina mishi kai tai tana haɗiye wasu yawu sannan ta ɗaga ƙafa kamar wadda aka zare wa lakkar jiki ta shiga falon tana sallama. Ta yi sa'a Daddy baya nan. Sami da Khalifa ma haka, amma duk matan gidan suna nan. Twinkle kuma tana bedroom ɗinta. ‘Yan matan ne kawai a falo, kowacce na kallon TV, alamun shirin ya musu daɗi. Nur na ganin ta ta tashi da gudu ta rungume ta tana faɗin, "Oh Yoyo Safa. Dan tsaki Ra'isa ta ja tana kau da kanta gefe. "Zauna, bari na je na kira Mommy." Nur ta faɗa tana sakin Safa ta haye sama da gudu. Ita dai Safa shiru ta yi tana tsaye guri ɗaya kamar baƙuwar gidan. Nur na barin wajen Fadila ta wurga ma Safa wani mugun kallo tana faɗin, "Ke, me ya kawo ki gidan nan?" Bata gama rufe bakinta ba Ra'isa ta ɗaura da cewa, "Ta zo abin da ta saba yi mana. Nan fa ba gidan tallafin marayu bane, kin yi ɓatan hanya." A tare da suka bushe da dariya daidai lokacin da Amar ya turo ƙofar falon ya shigo. Yana salama kai a sunkuye yana duba wayar shi. Ra'isa na ganin shi ta miƙe tsaye slowly, dama jiya Daddy ya faɗa mata yau Dr. Amar zai zo gida, har hoton shi sai da ya tura mata. Shi yasa tana ganin sa ta saki baki dan fa ya tafi da dukkan imaninta. Shi kuma sai da ya ƙaraso gefen Safa ya tsaya, sannan ya ɗago kai yana mai da wayar cikin aljihu. Kallon mutanen falon ya saki wani murmushi ya, "Hi guys, how are you?" Cike da zumuɗi Fadila ta ce mishi, "Lafiya lau, ya kake, an zo lafiya?" "Oh sorry, bana jin Hausa," ya faɗa da Turanci. Dan zara idanu Fadila ta yi ta juya ta kalli Ra'isa da ta kalli Amar. Tana shirin magana ta ga Ra'isa ta ƙaraso gaban Amar tana faɗin, "Sannun ku da zuwa, bismillah, zauna mana." Ɗaga mata hannu ya sannan ya juya ya kalli Safa ya ce, "I'm sorry baby, ina ga komawa za mu yi. Uncle ne ya kira ni ya ce baya gida, sai dai gobe mu dawo." A tare Farida da Fadila suka kalli juna suna zara idanu suka ce, "Baby?" A tare. Basu gama rufe bakin su ba Safa ta juya da sauri za ta bar wajen. Ta yi taku biyu ta jiyo muryar Tunkil tana faɗin, "Safa." Tak ta tsaya ba tare da ta juyo ba, tana jin zuciyarta na dukan uku uku. Shi dai Amar tsaye yana kallon matar nan, sai ya ga kamar Safa ce yake kallo, kawai sai ya kasa yin wani ƙwaƙƙwaran motsi, kawai ya tsaya yana kallon su. Sai da Tunkil ta ƙaraso wajen su sannan Safa ta jiyo slowly. Da sauri Tunkil ta rungume Safa tana faɗin, "My Safa, na ji daɗin ganin ki, I have really miss you." Rungume ta ita ma Safa ta yi cikin sayan murya ta ce, "Good morning, Mom." Dan zara idanu Amar yana maimaita kalmar cikin zuciyar shi. Raba jikinsu suka yi, da sauri Safa ta jiyo tana faɗin, "Goodbye, Mom." Cak ta ji an riƙo hannunta, da sauri Safa ta jiyo ta ga Amar ne. Cikin raunin murya ta ce, "Doctor, don Allah mu tafi." Kallon Doctor Tunkil ta yi tana shirin magana Nur ta riga da cewa, "My Safa, tafiya zaki?" Ta kai ƙarshen kamar za ta yi kuka. Slowly Safa ta jiyo ta kalli Nur ta yi mata murmushin ƙarfin hali ta ce, "I'm sorry my Nur, ina dawowa." Ta kai ƙarshen tana ƙwace hannunta da ƙarfi daga riƙon da Amar ya mata ta bar falon. Da sauri Amar ya ce, "Baby, where are you going?" Ina har ta fice ta cikin nutsuwa Tunkil ta katse shi da cewa, "Don't worry my son, ku tafi gida yanzu." Ta kai ƙarshen tana juyawa ta haye sama. Tana barin wajen Nur ta ƙaraso tana washe baki ta ce, "Hi, my name is Nur. Ba zan tsayar da ku ba, kawai dai zan ce ina matuƙar son aikin da kake yi. Ni ma ina girma karatun doctor zan yi." Maganar ba ƙaramar dariya ta bashi ba, amma sai ya danne ya saki wani murmushi ya miƙa mata hannu ya ce, "Nice to meet you, Miss Nur. An taɓa faɗa miki kina da kyau kamar hasken wata?" Da sauri Nur ta sa hannu ta rufe fuskarta tana murmushi wai ita ta ji kunya. Murmushi mai ɗan sauti ya kafin ya ce, "Kar ki ji kunya ta. I'm coming back very soon. Yanzu dai bari na je kar madam ta ɓace mun." Bye, ya ɗaga mata hannu yana juya ya fice falon. Yana fita Nur ta saki wata 'yar ƙara har da tsalle kafin ta juya da gudu ta haye sama. Tana barin wajen Fadila ta ce, "To, wata sabuwa. Fifi, kin ji abin da na ji? Wai madam." Yar ƙaramar dariya Farida ta tana kallon Ra'isa ta ce, "To ke Ra'isa, kin ga samu kin ga rashi, dan ga dukkan alamu Safa ta mallake zuciyar Dr. Amar. Kin ji wai madam." Ta kai ƙarshen tana sake bushewa da dariya. Dan tsaki Ra'isa ta yi kafin ta harare ta sama da ƙasa sannan ta nufi sama da gudu ta haye. Da kallo Fadila da Farida suka raka ta har sai da ta haye sannan suka sake bushewa da dariya har da tafi. Bangaren Amar kuma, bayan ya fito harabar gidan ya ga babu Safa, ya yi tunanin tana cikin motar amma sai ya ga bata nan. Da sauri ya shiga ya tada motar ya bar gidan da mugun. Shi ya rasa ta ina ma zai fara duba ta. Ya duba layin har ƙarshen shi babu ita, babu labarin ta. Da sauri ya ciro wayar shi ya fara duba location ɗinta. Da sauri ya tada motar ya bar wajen. Sai da ya tafiya wajen ta minti 10 kafin ya iso cikin wani tsohon kango. Da sauri ya yi parking ɗin motar shi ya sauko, ko motar bai kashe ba ya shiga wajen da sauri. Can ya hango ta zaune saman wata bululuwa ita kaɗai tana ɗan rera waƙa tana murmushi kamar mahaukaciya. Bai ce mata komai ba, kawai ya sa hannayen shi biyu ya ɗauke ta cak kamar baby ya juya ya bar wajen da ita. Bai sauke ta ko ina ba sai cikin motar shi. Sannan ya shiga ya bar wajen da gudu. Bai ce mata komai ba har sai da suka ƙaraso cikin garin Kaduna. Ya iso bakin ƙofar gidansa ya parking ɗin motar. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ba zan yi miki dole ki faɗa min abin da ke damun ki ba, amma zan so ki san duk ranar da kika ji kina buƙatar abokin da zai taya ki kuka ki kira ni kawai." Bai kai ga ƙarasa maganar shi ba ya ji ta faɗo jikin shi ta rungume shi tana sakin kuka mai cin rai. Bai yi ƙoƙarin hana ta ba, shi ma rungume ta yana bubbuga bayanta a hankali yana faɗin, "Ni fa ba irin wannan kukan nake so ba, amma please ki daina, bana son ganin ki cikin wannan halin, kina karya min zuciya." A hankali ta ɗago da jikinta tana rage sautin kukanta ta ce, "Me yasa ka damu da ni haka wai? Duka rayuwata bayan family na babu wanda ya taɓa ce min ina karya mishi zuciya idan na yi kuka sai kai, hasali ma bayan su kai kaɗai ne ka taɓa ganin kukana." Dan ƙaramin murmushi yana kai hannu ya ciro hankici ya fara goge mata hawayenta yana faɗin, "To ni ma ai yanzu familin ki ne, don haka duk lokacin da kika ji wani abu na damun ki mu tafi shan ice cream." Yar ƙaramar.
Dariya ta yi tana shirin magana, ta ji saukar leɓen shi saman goshinta ya yi mata kiss. "Shikenan, yanzu tashi ki je ki wanke fuskar ki, ki yi sallah, sai ki same ni gida, ina jiran ki." Kin gyaɗa mishi kai kawai ta idan ya kashe mata bakin magana. Daga haka ta sauko daga cikin motar ta shiga gidansu. Shi ma sai kuwa ya daga cikin motar ya nufi cikin gidan nasu. Kafin ya shiga, sai da ya bawa ɗaya daga cikin sojojin da ke tsaye bakin gate ɗin ya ce ya sanya motar cikin gida. Bayan ya shiga gidan, kai tsaye part ɗinsu ya wuce.